Muhammad, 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 Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barka mu sake saduwa cikin shirinmu mai taken Baitin Nubuwa, ma'ana gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda manzo Allah sallallahu alaihi zama da mutanen gidansa da khadimansa. A darasin da suka gabata mun yi magana akan abin da ya shafi haƙƙin wanda yake mai hidima akan wanda yake masa hidima, ma'ana haƙƙin yaron gida akan uban gidansa. Abin da ya kamata mu waya yanzu shine bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da abin da ya shafi kuma haƙƙin shi mai gida akan yaron gidansa. Yaron gida akan mai gida, kai ma kana da haƙƙin da ya kamata ka sauke na mai gidanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kamar yadda zuwa hadisin da ya rawaito, ya gaya ma abokansa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaro ƙarami aka kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya aike shi, da ya aike shi sai ya je zama ya daɗe bai koma gida ba. Mahaifiyarsa tambaye shi, ina ka daɗe haka? Sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni cikin wata buƙatarsa. Ta ce mai manzon Allah sallallahu alaihi ya aike ka a kansa? Ya ce wannan sirrin manzon Allah ne. Sai ta ce masa to shikenan, tunda sirrin manzon Allah ne kar ka dai ka gaya wa kowa. Wanda ya zo yana ruwayar hadisi a wajensa sai ka ce masa wallahi da na taɓa gaya ma wani wannan sirrin da na gaya maka. Don haka darasin da ke cikin wannan ga yaron gida a wajen mai gidansa, ka riƙe sirrin mai gidanka, kar ka yadda ka gaya wa kowa sirrin mai gidanka. Sirrin mai gidanka wajibi ne ka kiyaye shi. Kada a ganka kana yaron mota, ma'ana direban hajiya ko direban Alhaji, duk abin da ke faruwa in suna waya ka je kana ba mutane labari. Wannan bai dace ba, ba a yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko manzon Allah bai yarda da wannan ba. Hakanan kina wanke wanke a cikin gidan alhaji, kar ki je kina ta ba da labarin abin da ke gani ana yi a gidan alhaji a gidan mutane da yawa. Wannan ba daidai ba ne. Riƙe sirrin masu gida a gidansu wajibi ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a hadisin Abu Huraira, idan yaronka ko ma'aikacinka wanda ke kula da abinci ya kawo ma abinci, to ka tsai da shi ku ci tare da shi. Idan ba za ka zauna da shi ku ci tare ba, ɗauki loma ɗaya ko loma biyu shi ma ka bashi ci. Nabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi ne wakilin lafiyarka. Idan ka fahimci wannan hadisi da kyau, za ga ba hikima ba ce ka ce ba za ka ci abinci da yaron aikinka ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa hum ikhwanukum, yan uwanku ne, ja'alahum Allahu tahta aydikum, Allah ta'ala ya sanya su a ƙarƙashin ku. In kun sa tufafi ku sa masu, in kun ci abinci ku ba su wannan abincin su ci, in kuka ba su aiki kar ku dora musu aikin da fi ƙarfin su, in kuka dora musu kuma ku taimaka musu. To me sirri da hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka ɗauki loma ɗaya ko loma biyu ka bashi? In ya gane tare za ku ci abincin nan ko za ka mai ba za ka ɗauki abinci ka bashi, bai taɓa sa maka abin da zai cutar da kai ba. Da yawa daga cikin mutane manya waɗanda ake masu abinci an halakar da su, an cutar da su, an yi poison ɗinsu, an sa musu sihiri ta hanyar abincin da ake kawo musu. Kuma ba matansu ba ne suke dafa abincin nan, ma'aikata ne suke dafa abinci. Za a iya haɗa kai da su su cutar da kai, ba su da hasara akan ɗan abin da za a ba su. Su dan ka mutu Alhaji ba hasara su bace ba, ubansu ba ne ya mutu, ba ƙanin uwarsu ba ne ya mutu, ba kowa nasu ba ne ya mutu. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikimomi da ya ba mu kiyaye akan waɗannan da muke aiki tare da su. Idan muka ba su abinci suka dafa, in sun kawo mu tilasta musu masu ci wannan abincin, dan ya zama mun kuɓuta daga sharrin su, mun kuma samu alkhairi, mun kuɓuta kuma dukkan abin da zai iya cutar da mu a tare da su. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana dangane ga khadimai cewa mu tausaya musu, mu tausaya musu. To tausaya da aka ce mu masu, su ma wajibi ne su tausaya mai gida. Kada su ga cewa dukiyar banza ce su ɗauka su ta almubazaranci da ita. In za a dafa abinci su dafa da yawa su lalata. Ba a yi wannan ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Hakanan kar su zama masu haɗa fitina da husuma a cikin gidan da suke aiki. Ba a yi wannan ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kada ya zama kuna aiki a ɓangaren wannan hajiya.
Ba kwa shiri da wannan hajiyar, ya zama ku taimaka ku haɗa fitina da husuma a gidan da kuke aiki. Ya ku ma'aikata, wannan ba a yi shi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ku yi koyi da su Anas da su Bilal da su Ayman da mahaifiyarsa Ummu Ayman da irin sauran su Sa'ad da sauran wanda suka yi aiki a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ga yadda suka zama masu riƙe amana da sirri da mutunta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,